Ciki akwai yadda muke mu'amalantar iyalinmu lokacin da muke cikin matsala. Da lokacin da muke zaune lafiya da lokacin da muke cikin matsala, ba mu da masoya na haƙiƙa wa'inda aka kamanta mu da su, kuma rayuwa tajriba yau da gobe ta tabbatar sai da su za mu rayu sama da iyalinmu. To amma lokacin da muka shiga wannan fagan-fagama ta wannan zamani, sai ya zama lokacin da ka samu jarabawa, samun ka yayi ƙaranci, aikinka ka rasa, ko kasuwarka ta samu matsala, ko wani abu na jarabawa ya same ka, sai ka ga wai waɗanda za ka huce haushin kaza a wuce kan dami iyalinka ne. Da su ne za ka fara lalata mu'amala, su ne tun kafin tsananin ya kai tsanani za ka fara tsananta musu. Ɗan samun da kake bai ragu da yawa ba, wani ma bai rabu ba, sai dai khashyatu infaq. Tsoron talaucin ne yake sawa ya fara matsanta wa iyalinsa da matse su tun kafin a kai gurin matsin. Wani ya zama har dolar rayuwa yana gagara. Lallai tabbataccen abu a cikin addini an ce ya ishi mutum zunubi ya tozartar da waɗanda suke da haƙƙi a kansa. To tattaunawar tamu za ta yi revolving ne a kan cewar iyalai yadda muka ɗauke su ɗin nan cewar burden ne, nauyi ne, wani abu ne da in kana so ka samu nasara a rayuwa sai ka yage su, ka yadda su, sai ka manta da matsalolinsu da wasu mazan sukan faɗa, in ka daka ta gida, in ka daka ta mata ba za ka tara komai ba. Gaske ne iyalai matsalan ne da sai ka ajiye su, sai kai watsi da su, sai ka ajiye su sannan ne za ka rayu, ko kuwa ba haka abin yake ba? Wanda zai riski iya wannan abin ya tsaya a kansa kuma amsar ba haka take ba. Amma dai cikakken bayanin zai biyo cikin bayaninmu da yardar Allah.